Istimna'i ya zama dole. Idan kuwa har istimna'i ba a so ya zama dole a cikin wannan alƙaryar tamu da muke, to fa sai dai a saka doka. Duk macen da ta kai shekara 20, idan har ubanta ko iyayenta ba su aurar da ita ba saboda wani dalili, to a kamo su a je a yi musu aure duk yacce za a yi.
Mutane ne guda biyu masu muhimmanci a rayuwata suka yi min wani abu kuma ban tambaya ba, ban roƙa ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, ya kuke, ya gajiya, ya ibada kuma? To Ubangiji Allah ya karɓi ibadan mu baki ɗaya. Ya kuma muka ji da abin da yake faruwa a ƙasa? To Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya tsare mu, ya kare wa dukkanin musulmi baki ɗaya. Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. So ina yaran mu Mr. Daddy, ina 'yan dagwai-dagwai iyalan baba?
To jama'a, kamar yadda kuka sani, sunan wannan yarinya Hassana Ibrahim Rano. Tsakanin jiya da shekaran jiya, wata mata ta fito tana bidiyo akan cewa ita ce mahaifiyarta, sannan kuma ta saka ta ba da izinin ta ma direct ta shigo harkar fim ba.
Istimna'i ya zama dole. Idan kuwa har istimna'i ba a so ya zama dole a cikin wannan alƙaryar tamu da muke, to fa sai dai a saka doka. Duk macen da ta kai shekara 20, idan har ubanta ko iyayenta ba su aurar da ita ba saboda wani dalili, to a kamo su a je a yi musu aure duk yacce za a yi. Ba haka ba, shi ma ɗa namiji in ya kai shekara 25 ba shi da aure, duk inda yake a je a nemo shi, a san yadda za a yi a yi mishi aure. Idan kuwa ba, sai dai ka daina ba ƴarka da ka san ba ta da aure shekara 20 a cikin gidanka abinci tana ci tana ƙoshi, saboda sha'awa ta zama dole ga mai lafiya. In kuwa ba za ka daina ba ta abinci ba, to fa sai dai ka kashe ƴarka. Idan kuwa ba za ka kashe ƴarka ba dan kar ta yi istimna'i, to fa sai dai ka ɗauki katin lasisin ba ƴarka fita waje ta je ta rinka yawo tana bin maza a titi, suna ma kallon ɗan iska a gari. Suna ma kallon mutum mai tsauri, amma in ka fito titi a tsirara kake saboda sun gama maka da ƴarka. Idan kuwa duk ba za a iya aikata wa'annan abubuwan da na faɗa ba, a kama mutum a mai aure ko ya ƙi ko ya so, in ana so a ƙauracewa istimna'i. Sannan kuma idan ana so a ƙauracewa istimna'i, saboda abubuwan da muke ci a yanzu suna sa mu feeling, suna sa mu sha'awa, to sai dai abincin da za mu ci mu ƙoshi. Idan aka daina ba mu abin da za mu ci mu ƙoshi, kun ga ina sha'awa za ta zo? In kuwa ba haka ba, to a yi mana aure. Idan kuwa ba za a yi mana aure ba, to a ajiye mana mazaje da za mu rinka zuwa muna kwankwasa musu ƙofa, ko da kuwa a ce yan uwanmu ne. Dan yanzu yanda turar ta kai bango, a cikin gidanka ma baka da tabbas, duk matakan tsaronka baka da tabbas. Wallahi tallahi, yanda turar ta kai bango a yanzu, mu ba mu da aure. Sannan kuma kowa ya kalle ni ya san cewa ina da sha'awa, baliga ce ni. In ci mai kyau in ƙoshi, in duba banki na da rufin asiri na, inda nake kwanciya guri ne mai kyau, in yi abin da raina ke so, ta ya za a ce ba zan ji sha'awa ba? Ina yar adam, amma aure ya ƙi samuwa. Me zan yi? In zo in rinka bin ku gida gida ina kwankwasa muku ƙofa na zo mu yi istimna'i? Sauran mata yan uwana da muke a cikin wannan yanayi, da sauran kuma samari da ake a wannan yanayi, kan bidiyo ya tsawo saboda ban da lokaci. Ubangiji Allah ya kawo mana mafita mu daina istimna'i. Allah ka ba mu mazajen aure mu daina istimna'i. Allah Ubangiji ka zaɓa mana mafificin alkhairi a cikin rayuwarmu da za ta sa mu daina istimna'i. Kun san kuwan ba mu istimna'i ba, he shago. Daga shago he ina? Ku ce min he hotel.
Wow, ya zama dole na fara da murmushi da kuma suma da dariya. Allah ya yi gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya. Iyayenmu a kullum suna horar da mu, suna mana nasiha akan cewa a kullum idan muna da dama mu dinga kallon na ƙasa, muna taimakon su. Kai ma Allah sai ya waiwaye ka, ya kalle ka, ya tausaya maka. Wannan shine abin da ya faru da ni a yau. Mutane ne guda biyu masu muhimmanci a rayuwata suka yi min wani abu kuma ban tambaya ba, ban roƙa ba. Na farko shine Honorable Alhaji Sani Musa Danja, Special Advisor to the Governor of Kano State on Youth and Sport Development. Ya dankaro min da wani alert mai nauyi, ya ce wannan na azumi ne da kuma sallah. A gaskiya tun da kuka ga na zo wannan wuri, ba ƙaramin alert ba ne ya sauka. Na ji daɗi kuma na gode. Wani abun mamaki, ya yi min nashi ƙarfe 10:30 na safe, sai ga wani alert ƙarfe 10:45, kaga minti 15 tsakani. Shi kuma daga hannun mai girma dan uwana, mai girma manajan darakta na hukumar harkokin fina-finai ta Najeriya, wato Alhaji Ali Nuhu Muhammad, shi ma idan karo min da nashi alert din.
Tsakanin minti 15 bambanci. Shi ma ya ce, "Ɗan gidana Prince." Na ce, "Na wurin kai daidai sa." Ya ce, "To, ga wannan na azumi ne da kuma sallah." A gaskiya na ji daɗi. Ba na ji shekara 10 baya an yi min wani abu da ya faranta min rai har zuciyata, har ya bani dama in fito na yi wannan bayani kamar wannan abubuwan guda biyu. Babu abin da zan ce sai dai godiya. Na gode wa Allah, na gode wa ma'aiki, na gode wa Ali Nuhu, na gode wa Sani Danja da wannan karamci da suka yi. Dama mutane ne masu karamci a koda yaushe. In ka ga ba su yi abu ba, to lalle ba su da iko, ba su da dama. Mutane ne wanda ba sai an tambaye su abu ba suke yi. Mu kuma a kullum muna roƙon Allah ya ƙara faranta mana zuciya, ya buɗe mana da tausayi, mu ma mu kalli na ƙasa, mu ma mu tausaya musu, mu taimake su. Da haka ga wani abu da zan yi. Abin da Sani Danja ya ban, zan raba biyu, in riƙe nawa da iyalina, rabi kuma zan bawa bayan Allah ne ma. Haka zalika wanda Ali Nuhu ya bani, shi ma zan raba biyu, ɗayan ajiye da ni da iyalina, rabi kuma in bawa bayan Allah. Kowa ya sha dabge, ya ji daɗin azumi da kuma yi wa wannan bayan Allah addu'a da ƙasar mu Najeriya da jihar mu. Madalla, mun gode. Sarakai biyu masu kama, na ma rasa me zan ce wallahi. Thank you, sirs. Thank you, sirs.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, ya kuke, ya gajiya, ya ibada kuma? To, Ubangiji Allah ya karɓi ibadanmu baki ɗaya. Ya kuma muka ji da abin da yake faruwa a ƙasa? To, Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya tsare mu, ya kare wa dukkanin musulmi baki ɗaya. Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. So ina yaran mu Mr. Daddy, ina 'yan dagwai-dagwai iyalan baba? To, ku zo na ka kawo muku wani kaya masu kyau ku gani. Ya kuka ga wannan dress ɗin dan Allah? Ya kuka gani? Ya kuka ga princess ɗinku a ciki? Wai shin kun ga yanda baby Snam ta kyau a cikin wannan dress ɗin? Dan dai ba zan iya kawo muku in sa mata ku gani ba ne, amma wallahi ko na kanti albarka, yayi kyau ne yanda ba kwa tunani. Kun gani, gashi na yana zuwa da headband ɗin shi. So ready to wear ne, wata take yin shi. Za ku gani, zan muku tagging in page ɗinta, sai ku je ku gani yanda take yin kaya masu kyau. Da Allah ku ga wannan dress ɗin, ku gani. Wallahi ko na kanti albarka. In wani na kanti ne, kun san ba su fiye quality ba. Sorry, ba wai ina son kashe ma yan kanti kasuwa ba ne ba, amma wallahi ready to wear ɗin nan yayi kyau sosai sosai. Kun gani, yana zuwa da headband ɗin shi. To, ga wani purple, inna lillahi. Hey, wai kun ga purple ɗin nan jikin yarinyar nan? Kun ga jikin princess ina yanda ya kyau? Amma kuma daman can mai kyan ce, kuma sai ya haɗu da kayan. Masha Allah, tabarakallah. To, yayi kyau, kun gani, shi ma ya zo da headband ɗin shi. To, idan kuma kuna so, tana iya ba da kayanta, za ku iya ba da raguwan kayan ku haka, sai a ɗinka muku. Yanzu ku kalli kamar wannan. Habawa, ya kuka gani dan Allah? Yanzu ku ga wai yaro ne aka zauna aka yi wannan beadwork ɗin. Kai, matan nan ta iya ɗinki ma yara sosai, nake gaya muku. Su har waɗanda suka wuce irin girman su ya wuce na kansu nan ya wannan duk tana iya yi. In kuna so, in na birthday ne, na menene, duk za ta iya yi mawa yaran ku. Kun gani yake wannan yana zuwa da cap ɗin shi ne. Kun gani, shi na wannan atamfan ya zo da cap ɗin shi ne, suna haɗawa ne. So ya kuka ga wannan white ɗin, black and white ɗin nan? Dan Allah ku kalle shi ku gani, kamar na kanti fa. Kawai bancin su da na kanti kaɗan ne. Wannan dai a gida aka yi shi, shi kuma wancan dole na kanti ne. To, wallahi yayi kyau sosai. Gashi na shi ma ya zo da cap ɗin shi wannan. Ya kuka gani? Ya kuka gani? So kuma ku je ku siya ma princess ɗinku da sallar nan, kar mu zo mu fi ku gayu, kar mu zo mu fi ku gayu. To, na gode sosai. Zan yi muku caption, zan muku tagging ɗinta, sai ku je ku siya naku. To, na gode sosai, bye bye.
To jama'a, kamar yadda kuka sani, sunan wannan yarinya Hassana Ibrahim Rano. Tsakanin jiya da shekaran jiya wata mata ta fito tana bidiyo akan cewa ita ce mahaifiyarta, sannan kuma ta saka ta ba da izinin ta ma direct ta shigo harkar fim ba. So abin kar ku ga kai tsaye na cewa dattijiyar wata mata, afwa. Abin da yasa directly na fito na magana na ce mata wata mata saboda dalilai guda biyu. But the first, ya kamata fa jama'a ku hankalta cewar yanzu akalla fim ɗin da yarinyar ta fito an yi season 1 akalla kusan wata 6 Bayan ma ba a san adadin lokacin da ya an ɗauka ɗaukan shi ba, yanzu aƙalla ya kai adadin wata 6 baya, sannan aka tafi hutu na kusan aƙalla watanni 2, sannan aka dawo aka ƙara ɗaukan shi na season 2, aka yi episode episode, aka yi episode 13 again, kuma aka kammala. Sannan ana shirin shirye-shiryen sakinsa a 20 ga wata suka ce ne ko 28 ga wata, tsakanin dai biyun nan akwai yanda za su sake shi. Duk bata tashi bayyana ba sai a yanzu. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya a wata mata fa ta zo, wata tsohuwa ita ma dattijuwa, aka kawo ta, ta fito ta wata magana cewa da ita da ɗan gidan yayinta suna irin wani zama, har ta kai ga cewa sun haifi 'ya'ya uku. Ɗan gidan yayarta fa ta ce, a matsayin ta kuma na tsohuwa. Sannan kuma daga baya ta zo ta ce mana wai ai ba a hayyacin ta yi wannan bidiyon ba. To abin da ya sa kenan ni kuma da na ga wannan, ita ma da ta fito ta magana, sai na tunanin cewa ganin yarinyar ta samu karbuwa, ta samu ɗaukaka, kuma sannan har ta kai wani high level da an fara bata tallallika tana yi, shi yasa wani zai amfani da wannan dama ya ɗauko wannan matar ya zo ya ce ai ita ce mahaifiyarta. To sai na je page na Facebook, sai na screenshot ɗin hoton matar da kuma ita Safiyan, wato Hassana Ibrahim Ranar. Sai na je na yi posting a page ɗina, sai nake magana akan cewar gashi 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 gashi, ina kokonto a zuciyata cewar mahaifiyarta ce. To sai aka ji aka ban wani labari wanda ya bani mamaki, sannan kuma ya ɗaga hankali. Zan kawo muku labarin a part 2. Yanzu na zo ne in short na gaya muku cewa tabbas fa mahaifiyarta ce, amma kuma akwai dalili. Ku jira.